Tattattun labaran na Global Hausa tare da ni Amina S. Mu'az. Gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, Dr. Dauda Lawal Dare ya ce za a iya yin sulhu da 'yan bindigar idan har sun ajiye makamansu. Gwamnan ya ce amma sai 'yan bindigar sun daina kashe mutane kuma sun ajiye makamansu sannan za a iya yin sulhu da su. A hirarsa da BBC, Gwamnan Dauda ya bayyana cewa ba wai ba za a iya yin sulhu da 'yan bindigar ba ne, amma ko da za ka yi sulhu to ka yi shi a kan gaskiya ai. Akwai da yawa waɗanda aka cutar da su, wasu an kashe iyayensu, wasu matansu. Saboda haka sai a duba me za a yi musu saboda sun rasa dukiyarsu, ba wai kullum a riƙa fifita 'yan bindigar ba. Gwamna Dauda ya bayyana cewa suna samun nasara a yaƙin da suke da 'yan bindigar. An kashe 'yan ta'adda fiye da 50 a ranar Juma'a a garin Tungar Fulani wajen Zurmi da Shinkafi. Akwai manya-manyan kacaloli da yanzu haka sun tafi lahira, waɗanda suke tare da Bello Turji. Akwai Sani Mai Nasara da Sani Black da Kacalla Auta Audu Gajere da Kabiru Jangero Ɗan Gajere da makamantansu, duk an hallaka su, a cewar Dauda Lawal. Gwamnan ya ce wannan nasarar da ake samu za a ci gaba da samunta har sai na kai ƙarshen lamarin, ko dai su ajiye makamansu ko kuma mu ba za mu bar su ba. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya koka kan rashin gaskiya da wasu jami'an gwamnatin suke yi wajen ɗaukar malaman makaranta aiki. Gwamnan Abdullahi Sule ya bayyana yadda jami'an gwamnatin suke sayar da takardun aikin 2,277 ga masu neman aikin koyarwa a jihar Nasarawa. Gwamnan ya yi barazanar miƙa jami'an da aka dakatar daga Hukumar Kula da Ayyukan Malamai ta Jihar Nasarawa (NSTSC) ga hukumomin tsaro saboda karɓar kuɗi daga masu neman aikin koyarwar. Gwamnan Sule ya yi wannan furucin ne bayan karɓar rahoton kwamitin bincike da ya kafa don nazarin matsalolin da suka faru a cikin ɗaukar malaman da hukumar NSTSC ta yi a kwanan nan. A cewarsa, rashin gaskiyar da aka gano a cikin shirin ɗaukar malaman ya tilasta shi miƙa batun ga hukumomin tsaro, musamman duba da cewa an karɓi kuɗi daga masu neman aikin a matsayin toshiyar baki don ba su takardar aikin. A nan kuma tsohon kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa Hudu Ari ya ce bai damu da korar da aka yi masa ba, amma yana nan a kan bakarsa cewa Aisha Binani ta jam'iyyar APC ce ta lashe.